Asirin wasu jami'an tsaro ɓangaren sojojin Najeriya ya tonu, inda aka ga wani faifan bidiyo nasu suna taimakawa 'yan bindiga. An yi ta yaɗa faifan bidiyon dai jami'an tsaro ne da ake zargin suna taimakawa 'yan bindiga a cikin wani daji da aka yi zargin a Najeriya ne. Wannan ba shi bane karan farko da ake yada irin wannan bidiyoyin wanda ke ƙara raunin gwiwa ga rundunar sojoji da ke bakin aiki iya ƙoƙarinsu. Binciken kwakwaf dai ya karyata bidiyon da ake yadawa, inda yake kirarin sojojin Najeriya na ba 'yan bindiga masu yin ta'addanci goyon baya. Amma sai dai mun ga bidiyoyin, kowa da kowa ma a ko'ina ya ga bidiyoyin, ya karaɗe yankin sada zumunta, inda wani soja ya kira waya yake cewa ga 'yan ta'addan nan za su zo su wuce, kuma dukkan su da bindigu, wanda yawan 'yan ta'addan ya kai wajen 300. Sannan kuma ya ce can a gaya ma 'yan gaba kar su sake su taɓa su, kar su sake su masu wani abu, su bari su wuce. A Abuja, ɓangaren Najeriya, a Abuja an samu rahotanni da yake yada cewa jami'an tsaro na goyon bayan 'yan bindiga a cikin wani daji. Wani bidiyo da yake yawo a kafafen sada zumunta yana cewa sojojin Najeriya na mayarwa da 'yan bindiga, na mayarawa 'yan bindiga baya da aka gano a cikin wani daji. Ba sa so su taɓa su domin ana ganin kaman a tare suke. Binciken kwakwaf da Zagazola Makama ya tabbatar wannan batu ƙarya ne, kuma an yi domin ruɗar da jama'a ne, amma kuma jama'a sun gani wannan dai ba haɗi ba ne aka yi. Wannan ba shi bane karan farko da ake samun irin waɗannan matsaloli wanda ake yada bidiyon da ke tayar da hankula da suka sakko a cikin zukatan mutane wanda suke ganin ana taimakawa 'yan ta'adda. Irin wannan bidiyo da ake yadawa na ƙara jawo tasgaro kan yaƙi da ta'addanci da ake ta ƙoƙarin yi a Najeriya, musamman ma kan jami'an tsaro. Rundunar 'yan sanda ta musanta raɗe-raɗin cewa jirgin sama ya kai kayan abinci ko kuma makamai ga 'yan bindiga a yankin jihar Kogi. 'Yan sandan dai sun bayyana cewa jirgin ya shiga aikin yaƙi ne da 'yan bindigan tare da haɗin gwiwar jami'an tsaro da 'yan banga a Obajana. Sai kuma aka ga jirgin maimakon yin yaƙi da 'yan ta'addan, sai aka ga yana zuwa yana miƙa masa abinci. Yana jefa masa abinci su zo su ɗauka, bayan ya wuce su zo su ɗauka. Amma kuma daga baya da aka ramfo su ya suka ce ai yaƙi suka je yi da 'yan ta'addan, amma ko harbin bindiga guda ɗaya ba a ji ba. Rundunar dai ta buƙaci jama'a da su daina yaɗa labaran ƙarya da su riƙa sauraron bayanai daga hukumomin tsaro tukuna a koyaushe domin gujewa faɗawa irin wani tarko mummuna. Majiyoyi dai sun gano bidiyon da ake yadawa ya fara bayyana a farkon 2024 daga rikicin Darfur a Sudan, kuma ba shi da alaƙa da Najeriya. Masana dai sun ce irin waɗannan hotuna suna karya ƙarin gwiwar dakarun yaƙi da ta'addanci, kuma yana ƙara yaɗa tashin hankali ga al'umma. An ja hankalin jama'a da su daina yaɗa bidiyoyi marasa tushe, saboda hakan yana taimakawa 'yan ta'adda da ɓata ƙoƙarin jami'an tsaro. Bincike dai ya ce ya kamata a jajirce wajen ƙaryata labaran ƙarya tare da tabbatar da wa jama'a samun sahihan bayanan sirri a masu inganci. Kun ji cewa yadda dakarun Operation Fansar Yamma tare da taimakon sauran jami'an tsaro sun fatattaki 'yan bindiga a ƙaramar hukumar Malumfashi da ke jihar Katsina. Bayan 'yan bindigan dai sun kai mummunan hari inda suka hallaka masallata, to yanzu ma fa ina tunanin jama'a suna tunanin cewa 'yan ta'addan sun ji daɗin harin da suka kai ne, shi yasa suka ƙara dawowa, amma suka yi kacibus da jami'an tsaro, inda jami'an tsaro suka ragargaza su gaba ɗaya, amma wasu sun gudu ba tare da sun mutu ba. Harin dai na yammacin 9 ga watan Satumba 2025 na zuwa ne bayan gwamna Dikko Radda ya yi magana akan sulhu da 'yan bindiga a yankin jihar Katsina. Masu sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu na tsaro hakkin al'umma, sai wani lokaci za mu kawo muku wasu labaran. Mu ne muku fatan alkhairi, wassalamu alaikum wa rahmatullah.